Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar yadda muka saba, idan dama ta samu mukan kawo muku rahotanni da labarai da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To a yau da ya farawa da ajandar shugaban ƙasa kuma shugaban sojoji, shugaban tafiyar ƙungiyar CNSP, wato jagora Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, inda aka yi wani zama na musamman domin tattaunawa akan muhimman abubuwa a cikin gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani da taron majalisar ministoci ne aka gudanar a yau ɗin nan, sai dai muna ɗauke da rahotannin daga baya za mu kawo muku su idan dama ta samu. Idan muka gangara jihar Tillaberi kuma, kamar yadda kuke gani, gwamnan jihar Tillaberin ya jagoranci sayan albarkatun noma a hukumance. Kamar yadda kuke gani dai, an gudanar da wannan ciniki dai bisa adalci da kuma taimakon manoma, bisa aniya da kuma ƙudiri na Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani domin tallafawa al'umma. Wannan kayan abinci dai za a siye su ne a adana su, bayan wasu watanni za a sake fito da su domin a siyar da su a cikin rahusa, saɓanin irin shugabanni ko kuma mace 'yan kasuwa da suke adana kayan abinci su fito da shi daga baya su siyar da tsada-tsada wadda za su takurawa al'umma. Haka zalika, idan muka gangara jihar Damagaram, an gudanar da bikin cika shekara 30 na gidan rediyo da talabijin na jihar Damagaram ɗin, wanda babban daraktan gidan rediyon Damagaram ya yi bayani tare da gwamna da kuma sarkin jihar Damagaram ɗin. Kamar yadda dai kuke gani, an gudanar da wannan gagarumin biki cikin lumana da kuma tausayawa da kuma taimako, tare da canje-canjen sunaye da aka yi na wuraren aiki. Haka zalika, masu sauraro, a ƙarshe kuma muna ɗauke da wani bayani da ya ɓullo kai kan wasu kuɗaɗe da aka kama yayin da wani bature ya shigo da su. To masu sauraro, sai ku ci gaba da tarawa ku raka domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda a ranar jiya ne gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukar, ya jagoranci sayan wato albarkatun noma zuwa ga manoma a hukumance. Wannan yana daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, na taimakawa wato manoma, musamman ma domin ganin cewa an taimaka musu don rage musu radadi, musamman ma kan albarkatun wato noman da suka wato girbe. Wannan tsarin da aka kaddamar da shi a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar a jihar Tilaberi, a bakana aiki mu musamman ma Sa'adatu Abdulrazak Kelesi ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mun taho alhamdulillahi tare da gwamna na jiha na Tilaberi, mun zo a yi lancement na sayan abinci ga gurin wanda suke noma shi, gurin manoma. To alhamdulillah, da muka zo manoma sun kawo abinci da dama, akwai hatsi, akwai wake, akwai wanda suna kawa kaɗan-kaɗan haka cikin tasa, akwai wanda suna kawo buhuna Akwai masu ton ton ma suna kawa, saboda kuɗin da gwamnati ya ba da, kamar shi hatsi da shi dawal gona, za a saye su a jika 25 buhu na wanda yake da nauyin kilo 100 kenan, wanda yake ɗaukan tiya 40, shine za a saye shi jika 25. Shi kuma wake za a saye shi kamar jika 27. Abin da za a saya a yanzu su ne nan zuwa gaba, zuwa 'yan watanni kaɗan, za a maido kuma a saida musu su wanda suka saida, za a saida musu kuma cikin rahusa. Shine kamar vente à prix modéré wanda gwamnati take yi, za a saida shi kamar jika 13 ake saida. Kenan abin zai amfani manomi ne, zai amfani talaka ne.
Har yanzu dai akan wannan tsari na sayan albarkatun noma zuwa ga manoma da gwamnatin shugaban kasa ta ɗauki aniyar yi da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da shi a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Idan mun je a gundumar Gure, inda daga nashi waje shugaban wannan gunduma ta Gure, Komanda Abdu Halilu, ya jagoranci wato sayan albarkatun noma zuwa ga manoma a hukumance a kasuwar wato garin Guidiguir, da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da wannan domin aje su a cikin rumbun tsimi na wato ƙasa. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hadiza Yakuba, ta aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan sabga da ta haɗa ɗokacin hukumomi na bariki da na gargajiya, jami'an tsaro da al'umma da dama da suka amsa goron gayyata, ta biyo bayan tsarin nan da gwamnati ta fiddo na sayan cimaka, musamman ma hatsi, wake, dawa a hannun manoma na gida da kuɗaɗe don a saka shi a cikin rumbun tsimi na wannan ƙasa tamu. Don haka a departaman Kingure, musamman ma a commune rural ta Guidiguir, prefe na departaman Kingure, Komanda Haruna Halidu, ya ƙaddamar da soma sayan abincin a hukumce a hannun manoma a kasuwar ta Guidiguir. Mu bayyana muku da cewa manoma da dama sun kawo albarkatunsu su saida don rage wasu raɗaɗi na al'amuran yau da kullum.
Mutane mu yi kishin ƙasanmu, abincin saboda namu ne fa, kuma muka saida makanunmu. Yanzu magazan ne za a kai shi a ashe nan ta Guidiguir inda muka saye shi, za mu aje shi ne sai lokacin da kuka buƙace shi za ku dawo. Kun saida muna gwamnati jika 25, shi kuma gwamnati hallu zai ɗauko kuma ya maida muku shi akan jika 13. Kenan kamar kun kawo ajiya ne a aje muku, lokacin da kuke buƙatar shi ku zo ku miƙa ɗan alawus na hakon da aka yi muku, ku amshi abin ku kuma ku je ku ci shi ba. To haka ne ke wata. To Ubangiji Allah ya tabbatar da.
Mu bayyana muku da cewa manoma da dama sun kawo albarkatunsu su saida don rage wasu raɗaɗi na al'amuran yau da kullum. Mu ƙara shaida ma jama'a da cewa shi dai wannan sayan abinci a hannun manoma ya shahi dukkan faɗin ƙasa a gabaki ɗaya.
Har yanzu muna jihar Damagaram, inda a ranar jiya Laraba ne aka gudanar da wani ƙayataccen biki na cikon shekaru 30 da soma watsa shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na RTN a fuskar jihar Damagaram. Aka haka ne aka shirya wani ƙayataccen taro da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, ciki har da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da sultan na jihar Damagaram. A jawabin sa na lale marhabin zuwa ga mahalarta wannan biki, darakta na wato gidan rediyo da talabijin na RTN na fuskar jihar wato Damagaram, Alhaji Kasum Mutari, ya yaba matuka kan yadda sabon darakta na ƙasa na gidan rediyo da talabijin na RTN, Alhaji Abdullahi Kulubali, ya yi komi domin ganin cewa an gudanar da aiki cikin wato yanayi mai kyau, musamman ma kan wato wannan nauyi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suka mika masa domin ganin cewa ya aiki mai kyau a ya wato zamanin sa. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Usmailu Usman, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan shagulgula na zagayowa shekara 30 da soma watsa shirye-shirye na tashar gidan rediyon jihar Damagaram an soma ne da take na ƙasa, bayan nan sai aka yi addu'a, sai aka shiga jawabai daban-daban. A cikin jawabin shi na barka da zuwa, babban darakta na gidan rediyon jihar Damagaram, Kasim Mutari, ya kai godiyar shi da duka sauran jagorori wanda suka jagoranci wannan gidan rediyo na jihar Damagaram, wanda su guda 16 ne suka gudanar, wanda a yau shine na 17, ganin irin aikace-aikace da suka zartas a tsawon wannan shekaru.
Muna cikin wannan zamani na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, muga ya cancanta cikin ƙoƙarin da ake tun lokacin da sojan ƙasar nan suka ɗauki ragamar mulki a ƙasar nan, 26 ga watan Juli, ce to yana da kyau wannan biki mu yi shi a ƙarƙashin jagorancin ragamar wannan tafiyar mulki na CNSP, a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka duk irin shagulgulan da za mu gabatar insha Allah da yau da safe da yau da maraice za su ba da ƙarfi bisa kan wannan kokowa da ake don neman cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu. Amma kuma kamar yadda aka sani, gidan rediyo sai da ma'aikata, sai da ƙwararrun kayan aiki. Alhamdulillah, tun lokacin da Allah ya sa babban shugaban wannan kamfani Abdullahi Kulubali ya jagoranci wato wannan gida da majalisar sojoji da mai girma shugaban ƙasa da firayim minista suka ɗora masa, alhamdulillah yana ƙoƙari ƙwarai da gaske don saka mu cikin sukuni nagartacce mu samu mu tafiyar da wannan aiki na ƙasa.
Ɗaya daga cikin iyalan da aka sa sunayensu musamman ɗakin watsa shirye-shirye Alhaji Umma Jibo da babban ɗakin shawara Salle de Presse da aka sa sunan Alhaji Mamman Kanta ya kai godiyar shi bisa kan karamcin da aka musu. Sai aka saurari jawabi na mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda yake cewa:
Ina kuma matuƙar godiya da ƙoƙarin da waɗannan shugabanni na gidan rediyo da talabijin na jiha suke yi a kowane lokaci, ba dare ba rana, a kowane lokaci suna koko da za su yi su wallafa labarai da irin abubuwan da ake ciki da zamanmu na ƙasa. Allah ya saka musu da alheri.
Daga bisani an saurari jawabi na wakiliya ta babban darakta general na RTN Abdullahi Kulibali, shugaba ta gidajen redika na jihohi Maimuna Tambo, inda ta kai godiyarta bisa kan irin kama da aka yi wannan gidan rediyon jihar Damagaram da yake watsa shirye-shiryen shi tsawon shekara 30, kuma ta kai godiyarta da sunan darakta janar na kamfanin RTN ga magabata na jiha da suke kama ma wannan gidan rediyon jihar Damagaram. Daga nan sai aka saurari jawabi na soma wannan shagulgulan daga bakin mai girma gwamnan jihar Damagaram. Bayan ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda yake cewa:
Wato jama'a, wanga gidan radiyo Allah ƙara sa mishi albarka. Amin. Mu dai a sunan mu na mahukunta na jiha mun yaba musu. Domin duk aiki wanda shugaban, to na tabbatar da mun sa kafa tare da 'yan gidan radiyo na wanga gidan radiyo mai albarka na jihar Damagaram.
Bayan ya kare jawabin shi na kaddamar da soma wannan shagulgula na ƙofa buɗe, daga nan sai aka yi amfani da wannan dama babban darakta na gidan rediyon jihar Damagaram da ya ba da takarda ta yabo ga mai girma gwamnan jihar Damagaram. Bayan nan sai aka ba da takardar yabo ga mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, kuma da babban darakta janar na kamfanin RTN Abdullahi Kulibali, da a ciki an ba da ga wanda suke kata su gudunmuwa daga gidan rediyon jihar Damagaram kamar su Alhaji Nasir Ibrahim PDG da Alhaji Yahaya Mambar DG na babban asibiti na nan Damagaram Hospital, da kuma mai ba da shawara da fada shugaban kasa Alhaji Muhammad Sule Dan Fiti. Daga nan kuma sai aka shiga aka kai ziyara gurare daban-daban, kuma inda aka sama studio na watsa shirye-shirye sunan Alhaji Umma Jibo Birni. Daga nan ita kuma ɗaki wanda aka sani na shawara na Salle de Presse, shi kuma daga yau ya ɗauki sunan Alhaji Mamman Kanta. Mun bayyana muku da a gurin wannan shagulgula an samu kasancewar hukumomi na bariki da gargajiya da manya-manyan limamai da malamai da musamman ɗalibai da sauran al'umma na birnin Damagaram.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar. Za mu yi magana dangance da fashin baƙi bisa wa'ansu abubuwan da suka faru cikin ƙasanmu da kuma Mali da kuma Burkina. Masha Allah. Nijar jinjina ta musamman, kuma mun gode ma Allah da Allah ya ba mu shugabanni wanda sun kasan menene security. Za mu yi fashin baki akan security mu na Cani domin al'umma su san duk abin da ake da hankali ake yin shi. An samu tarurruka tsakanin kusan kuɗin da aka kama a Burkina Faso. Lokacin shugabannin ƙasanmu, Allah shi musu albarka, sai suka yi amfani da wa'ansu tarurrukan da aka ringa yi cikin ƙasar Nijar domin duk hankalin al'umma.
Waɗanda ke sifartan Cani wannan lokaci hankalinsu zai koma ga jagororin jihohi da kuma al'umman da ke da ragamar tahiya take hannun su mayya. Dakaru na baya can bayan gari, bayan iyakoki. Wannan lokaci duk wanda yake tunanin cewar hankalin iko ya tashi bisa yau suna da renon-renon da waɗanda za su jagorance su suna mayoyin tafiya. To wannan lokaci zai ga kawar zai samu damar shigowa. Maza na bakin iyaka suna jiransa. Bisa yadda aka kama bature wanda ya shigo da takarda wadda ba ma ta France ba. Ya yi amfani da shi in an ka ɗauki misali kuɗin Mali da kuma kuɗin Burkina, shi ne wanda ya gudanar da ayyukan da suka ba da wannan kuɗi. Idan muka zarfafa tunani lokacin da ya raba ma kowane hannu abin da zai sawa cikin kowace ƙasa, to shi yana ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar kin da yake shi ba zai samu dama idan shi cikin Nijar zai ba da wa'annan kuɗi. Saboda idan zai ba da su Nijar, to asirin shi ne wanda zai tono, amma bari ya ba da su ƙasashe iyakokin Nijar. Idan muka ɗauka yau tsakaninmu da ne Mali ko kuma Burkina babu wata ƙasa. Duka haɗe na suke. Kuma Allah ya sa kansu ya haɗu idan aka kalli tambari na AES. Kenan shi ma wannan sai amfani da hakan kenan cikin ƙasar Nijar ne za a raba wa'annan kuɗi. Wasu su yi Mali, wasu su yi Burkina. Sai kuma kuɗi suka bambanta saboda kenan ana tunanin ba wanda ya fidda kuɗi na Burkina shine ya fidda na Mali. Na Mali sai aka maida su da euro, wa'ancan kuma sai an maida su sefa. Kenan za a yi la'akari idan wa'anda an ka kama nan sai a ce ai daga sefa, sai a zargi wata ƙasa wadda take da amfani da sefa, nan kuma euro. Kenan shi euro dama in a yi la'akari euro ya fi sefa tsada. Kenan wa'anda ke da kuɗai ko kuma wa'anda abu ya saukan ma wanda ya yi sir shi ne za a amfani da shi, sai dai kuɗi suka bambanta. Sai kuma shugabanninmu Allah ya ba su iko na kama wannan bature domin shi ne ya kawo wa'annan kuɗi kuma ta hannun shi suka shigo. Idan aka zafafa bincike, to shi wannan baturen shi ne wanda ya kawo kuɗi cikin wa'annan ƙasashe. Rezon shi ne ko da ba ta hannun su suka shigo ba, za su shigo ta Najeriya ko kuma ta wa'anta ƙasa da ke iyaka da Nijar amma ba ta da iyaka da Burkina sosai ko kuma Mali. Amma shi zai raba su bisa yadda yake so. Ya gudanar da tarurrukan shi ne sai aka hango kuɗi na Burkina sai ya dakanta kaɗan, to na aka ci nasara a kan shi domin iya ce zai hita ta ɓangaren Chad. E dama an ce an kama turawa bakin Chadi wa'anda aka kama cikin Boko Haram. Kenan mafita guda ce gare shi, Najeriya. To masha Allah, ikon mu kuma sai nuna cewar shi tun da shigo Nijar da ta'addanci ba zai fita ba, ko da bai aikata komai a Nijar ba, amma matsalar da yake son ta aikata ya aikata ɗin nan ya san za ta sahi Nijar, kenan kawai yayi wa Nijar ne.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.